Malam, in ka duba yanzu wasu na ganin cewar kun maida wurin huɗuba ɗin nan wuri ne na dabdala, rana za a ci mutuncin wane ko za a zagi wane ko za a ambaci sunan wane ƙarara a yi mishi wulaƙanci. Wannan haka annabi ya yi ko ku ne kuke yin abin ku malaman zamani?
Eh. To Allah shiga wata malam, na farko ba malami ba ne ni, bare in shiga cikin malaman zamani.
To ai yanzu abin da ya saba da kai yanzu a makwafin zaman malami kake a nan wurin number one, kuma limami ne kai, so shi yasa da ake wannan tambayoyi, dan na san gaskiya za a ci darasin yau gaskiya an yi abin da al'umma ke so kusan yi da mutane.
Eh. Allah shiga wata. Eh. Ana kuka da mu akan abubuwan da muke faɗi na abin da ya shafi ma mimbari ma dai na manzo sallallahu ya kusa ya koma bai da bambanci da mimbarin siyasa.
Na'a.
Mafi yawan mimbara magana ce ake ta siyasa, gwamna wane yayi, shugaban ƙasa wane, haka muke. In ka bibiyi huɗu ba ta don haka za gani. Saboda shi ne yar dama na faɗi son ka da aka samu.
Eh.
E ƙwarai kuwa, kuma wannan hausar da aka shigo da yake da fassare-fassaren da ake dishe shigo da wannan.
To. Shi ya shigo da wannan.
Galiban in saƙon zaka isar, zaka isar tabbas. Ko magabata suna magana akan abin da ke tafiya a ƙasa da halin da al'umma ke ciki da wane, duk suna magana. Amma magana ta saboda Allah, wasu abubuwan da ake shigo da su a huɗu ba gaba ɗaya bai kamata ba.
To me yasa kuke mai da membarin wurin kamfen? Sai in lokaci ya sai ku ce ga jam'iyya, kuma duk jam'iyyar ba su da alaka da musulunci.
Eh, to wannan kana so ka samu lokaci gabata malam mu yi karatu ni wanda ke bibiyan karatu na.
To abin da yasa kaga ana maganan huɗuba ne, shi yasa da so inda ka bayyana mana da abin da ake ce ma ita huɗuba din, kaga haka ne zai sa mu gano cewar shi to huɗuban da ake yi yanzu irin ta annabi ce ko irin taku ce.
Eh, ai ka riga ka yi bayani. Ai ka riga ka yi bayani.
Bai yi ba malam.
Domin huɗu ba, ai kaga a taƙaice ai magana ce.
Eh, eh,
Bi ma'ana wa'azi ne da ake yi ko jan kunne da ake tara mutane a yi musu ranar Juma'a.
eh. Kaji wani babban malami na cewa malam fa ya dawo next week. Wallahi malami na ne yanzu ce maki malam ya dawo next week.
Idan haka,
Kaga umarni ma ne fa na san kuma yanzu zan ga Dr. Hakim yana cewa maza maza ka gaya malam ko me yake yi ya tabbatar ya dawo sati mai zuwa.
astaghfirullah.
Malam, wasiƙu ne sun cika wayan nan.
To,
Kuma lokaci ba zai ba wa, me kake so ka rufe shi wannan zaman da shi?
eh,
Dan dole sai ka dawo saboda bayanan nan da ake su ne damuwar al'umma.
to gaskiya gafata malam ni
Gaskiya dan har gwamnati da sauran kowa zai ci to gaskiya abin da fa ake magana yanzu kowa na so a hitar mai da haƙƙin shi.
zan ba da shawarwari ne a takaici.
To muna jin kamar.
Abin da aka yi a Kano kwanan nan ya taimaka an gane mahimmancin shigowar shugabanni a wurin addini.
To.
Bai yiwuwa addini a ƙyale shi kara zube, domin kiyaye addinin al'umma wajibi ne na jagorori. Yanzu kaga in ba jagororin da suka shigo ba, abin na iya kai wani abin da ba shi ake tsammani ba. Don haka dole a samu jagorori cikin addini.
Gaskiya. Na'am.
Tun daga kan mai martaba sarkin musulmi da sauran waɗanda suke sarakuna a ƙarƙashinsa, wajibi ne su ɗauki addinin nan da muhimmanci, su dawo da al'amura hannunsu, ya zamanto ana kula da abubuwa. Kar a wayi gari su ma addinin ba su san shi ba, a wayi gari ba saraken da ke kan kujera ta musulunci ya kafa kujerar bai iya kai kansa sabbi.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga bai damu da addini ba, bare in an yi barna ya gane an yi barna, bai iya gane daidai ko kuskure. So duk ire-iren wannan daga cikin abin da ya kai mu ga irin wannan hali da muke ciki. An bar abubuwa babu tsari, babu doka.
Na'am.
Misali ka yi magana ƙasar Saudiya, bai yiwa ka faɗa abin da ka ga dama.
Ba yiwu.
Bai yiwa ka faɗa abin da ka ga dama, domin dole a samu nizam, a samu tsari.
Gaskiya.
Gaskiyar magana shine a nan Najeriya abubuwa muna yin su ne yadda muka same su, haka muka gansu da abin nan. Kuma siyasa ta yi wa musulunci illar da hatta turawa mulkin mallaka ba su yi masa abin.
To wannan za mu so mu ji wannan a mako mai zuwa, ku biyo mu a mako mai zuwa domin ci gaba da bayanin mu.